Ni na ji wai an ce bai yi zaɓe ba, kaza kaza kaza. Ai Zubairu ba da hujja da sai ce Salasi ya yi zaɓe ko bai yi zaɓe ba. Ni ne chairman na ward din. Ni ne na san ko waye ya yi zaɓe ko bai yi zaɓe. Ko a cikin kati kuri'a din, ballot paper, ana rubuta suna ne? Sunana Salami Ajibola, chairman APC Yelwa Ward, Chikun Local Government. To, abu da ya tara mu shine abubuwa da muna ta gani muna ji a social media cewa Salasi ba a yi da su, Salasi na kaza, Salasi na kaza. To, amma ba wannan ma ne ya dame mu da yawa ba. Amma abu da ya fi dame ni shine magana cewa ai mu zaɓe na kuri'un da aka samu a Kujama ya fi na Yelwa. Eh, gaskiya dole ne fi na Yelwa saboda wurin ya fi Yelwa faɗi. Suna da polling unit 56, mu kuma Yelwa muna da 48. Kuma muna da 2000 plus vote, su kuma suna da 3000 plus. Kuma bayan da haka muna da manyan polling unit guda biyu da ya cancel, shi ya sa su dan fi mu. So saboda haka wannan ba hujja ba ne su ce sun fi mu komi da komi. Then kaga Honorable Zubairu, rigima da yake yi a kai chairman, mai girma gwamna ya sa kwamiti bai wuce wata 2 ba kafin a yi zaɓe, a zo a bincika me matsala Chikun. Ai ranan dukkan suna ta yabe council chairman ne. Ni ne na ce eh, gaskiya chairman Salasi dan ward na ne, amma a taimake Chikun da wasu abubuwa saboda Chikun yana da faɗi. A dan kara ma Chikun wani abu saboda ya kai kasa kasa, saboda Chikun da PDP ne zalla. Amma da dawowa Salasi da Bade, abubuwa ya fara canja. Kuma an gani a kasa zaɓe da mun yi wannan. Amma Zubairu ranar ya tashi ya ce ai Salasi shine bayan Allah sai Salasi. Ba abu da bai yi mana ba, ba abu da bai yi kaza ba, ba abu da ya maida ni na karya ranan. Amma me ya sa a cikin wata 2 zuwa nan me ya canja? Ya ce yana da al'umma bayan shi kaza kaza, ba taimake su ba. Ai wannan abu personal ne. In shi yana karɓa albashi yau, ya ma ce ya karɓa sau biyu. Muna yaba ma Uba Sani tun da ya zo mulki wannan, komai ya canja a Chikun. Mutane suna ta zuwa. Ai kullum yanzu sai sun line a wurin na suna neman kati na APC, ba samu ba. So komai na tafiya daidai. Sai kuma Salasi, ni na ji wai an ce bai yi zaɓe ba, kaza kaza kaza. Ai Zubairu ba da hujja da sai ce Salasi ya yi zaɓe ko bai yi zaɓe ba. Ni ne chairman na ward din. Ni ne na san ko waye ya yi zaɓe ko bai yi zaɓe ba. Ko a cikin kati kuri'a din, ballot paper, ana rubuta suna ne? Ba wai na kare Salasi a gaban su ba ne. In akwai abu da bai yi daidai ba, ai shi na council, me yasa ba za su kira juna su sasanta ba? Ina roƙon gwamna da sunan Allah, abu da ya gani kar ya bari waɗansu kawai su zo su lalace sa. Kar a so, saboda abu wannan ya ci gaba da haka, ai mai faɗi wawa, maji ba wawa ba. So ni dai ina so a samu zaman lafiya saboda cin gaba da gwamna yana yi wannan, mu kuma mu samu mu ran mu ci. So ina kuma roƙon speaker, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, ya tashi ya shiga Chikun. Sun ce su set up committee, wallahi na yarda da committee 100 bisa 100, a set up a yi shi, a bincika ko Salasi din yana anti-party ko baya anti-party, a sani. Ko su kuma ne suna so su rushe jam'iyya din a Chikun, a sani. Amma ni ne na sani, da gwargwado da na sani, Salasi ya yi APC. Duk lokaci da suna campaign, kowane ward an ce a tara jama'a. Duk 12 ward da yana Chikun, ba da ya tara irin jama'a na Chikun, na Yelwa. Kuma da taimako Salasi ne.
Da ya tashi da zafi ya kira mu, ya kira ni, ya kira kansilo, ya ce to sa zo Yelwa, mu ce ba damuwa. Abu da ka riga ka ajiye a kasa ma ya isa, sai nuna yau. Kuma gaskiya an yawo. Shi dan takara mu, Honorable Bagudu, ya sani. In fact, abu da yake ba a waransu ward na Yelwa ya masa times two, saboda ya ji daɗi ya gan mu. So tafiya da muna yi a cikin Yelwa, a cikin gaba ɗaya yanzu, Allah ne, ba mutum ba. Kuma mun gode da Allah da yana so ya share mamu hawaye da ya kawo Honorable Senator Uba Sani. Kuma Senator Uba Sani kuma bai kuskure ba da ya ba mu salasi.